Ni abin ɓacin ran ma shine kana da fa abin da zaka magance wannan al'amari da yake faruwa. Saboda me ita wannan matar taka fa ba haihuwa take ba. Kullum sai ta guma maka bakin ciki, kai kuma kana shanyewa. Yin haka shine zai sama hawan jini ko ciwon zuciya fa. Kuma abin ɓacin ran ma gashi ta zo maka da 'ya'ya har guda uku, kowanne uban shi daban. To wallahi shawarar da zan baka, ka nemi budurwa ka aura. Kar ka sake auren guzuma wallahi. Wata matar arziki ce zaka ji ana ce mata wai homa, hajiya homa fa. To ai kai daga jin an ce homa wallahi ka san za ta hora ka. A'a, uwar gida ran gida, wallahi ke kadai ce zaki juya akalan gidan. Yanzu nake tambayan mai gidan, nake cewa ina hajiya ne, na ji ta shiru. Eh? In ba ke ba gida uwar gida.
Kana nufin zan manta ne da duk shawarwarin da abokinka yake baka a kaina? Na daɗe ina mafarkin dukkanin abin da kake min. Kuma duk abin da kuke kullawa ma duk Allah ya bayyana min shi a mafarki.
Buɗe bakinka angona. Soyayya ce amintacciya tsakanina da kai. Ya zama wajibi na faranta maka har na koma ga Ubangijina.
Auren budurwa 'yar shila irin ki ni'ima ce.
Kai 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 kai. Fasikanci a cikin gidana? Karuwa a cikin gidana?
Ni ba karuwa ba ce, matarsa ce ta sunna. Yau kwana ɗaya da tarewa a gidan nan, dama ya faɗa min yana da mata. Ki tafiya ne, dama ke ce? To kin yi sa'a tunda bakin dakin tarar da ke shi gida.
Hajiya, abin da nake shirin faɗa miki kenan mafarkin ki gaskiya ne. Zan yi aure in kawo amarya gidan nan. Dan ban so za ku wanki ba baki zo kin tarar da amarya a gidan nan ba.
Aure?
Kwarai da gaske.
Badamasi. Ka manta suna na Homa? Ai ni ramin kura ce, daga ni sai 'ya'yana.
To ni kuma ramin damusa ne. Bari ki jin gaya miki. Kare ki ta sha ƙarya.
Alhaji Badamasi, ni na kaga tafiya ta.
Yawa amarya kamar ta zo gidan nan ne an gama.
Ai gidan nan tunda na ce maka daga ni sai 'ya'yana, ka rubuta ka ajiye.
To shege ka fasa.
Dan halak sai yanka.
To shikenan. Ni da ke ne. Haba! Rayuwa ta kawai ta shiga wani iri.
Muktar, na ce maka ka fitar daga hanyar wannan matar, ba ta da mutunci. Ni na san wace ce wannan matar. Tun naka ce ita fa bata san na gida ba. Ta dage sai mai kuɗi fa za ta aura wa ‘yarta fa.
Umma, arziki fa nufin Allah ne. Ni kuma ina ji a jikina cewa ni ne mijin Hajiya. Ba zan bari wannan damar ta wuce ni ba. In Allah ya yarda sai na cimma burina.
To, amma ni dai kam na ga cewar cikin gari ga 'yan mata nan barkatai, ba za ka je ka nemi wata ba, eh? Haka kawai sai ka dage akan 'yar mace. Sai ka auri 'yar mace. Ai shi kenan, tunda ka saka Allah a al'amarin ba komai. Allah ya isan mana kam. Ya isa gata ba komai, Allah ya jagora.
Kuma duk inda aka samu matsala fa.
To insha Allah daga ƙarshe za a samu nasara. Kawai da ya kamata zukata ta su kasance mai haƙuri ne, saboda Allah yana tare da mai haƙuri.
To shikenan. Kuma Allah kuma kam ya isa, tabbas. Shikenan. Ma ni dai kam inda dantani ne da ka rabu da ita saboda 'yar mace ce.
Duk inda ba aka samu damuwa da matsaloli irin wannan, to insha Allah akwai nasara. Kawai da ya kamata zukata su kasance masu haƙuri. In Allah ya daga ƙarshe za su ga sakamako mai kyau.
To, Ubangiji Allah.
Dan Allah yana tare da ni.
To Allah ya zama gatan, Allah ya amsa.
Hajiya, kin ƙi yarda na auri mai nasara. Ya kamata ki tausaya mu. Ki yi haƙuri ki bari na auri mai nasara. Kin san mutuwa tana kusantar ma'abota baƙin ciki ne da gaggawa.
Haba Hajiya. Dan me zaki rinka damuwa da abin da baki taɓa ganin shi ba kuma baki san shi ba? Yanzu idan an ce za a nemi mai nasara, a ina za a gan shi in an tashi neman shi?
Hajiya, ki daina irin wannan maganganun. Kin ga fa idan kina irin wannan maganganun kamar kina baiwa ma'aifiyarki wasiya ne.
Hajiyayye. Hajiyayye. Jini Hajiyayye, za ki kashe kanki. Na shiga uku.
Hajiyayye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu Hajiyayye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya.
Na'am.
Gashi.
Takaddan menene kuma?
Wani bawan Allah ne a waje ya same ni. Ya ce in kawo miki. Saƙo ne da za a ba wa Hajiya. Wannan magani ne na ciwon so.
Ciwon so.
Ƙwarai.
Hajiya.
Na'am.
A gaskiya ina son in baki wata shawara ce.
Jinki.
Bisa ga binciken da na yi akan wannan yarinyar, na lura cewa ba wata damuwan da take damunta. Amma ni ina ganin akwai abin da take so, wanda kuma ya kamata ku nema mata ku bata. Amma ina ganin zan rubuta waɗansu magunguna wanda za a siya a bata saboda ya bata sassaucin wannan zuciyanta.
Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, illa kawai a baiwa so abin da yake so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki. Duk mutumin da ya kamu da ciwon so ba shi da magani, sai dai kawai a baiwa so abin da take so. Koko mutuwa ita ce hutun masu baƙin ciki.
Mai nasara, mai nasara, mai nasara.
Kowa ya shiga bacci, gari ya yi tsit, ƙafa ta ɗauki. Ni ko gani ina fama da ƙona zuciya don begenki. Wallahi labari mafi muni da jiga ta zuciya ya zo min cewa ciwon so ya kwantar da ke. Har jini kike fitarwa daga bakinki idan kika yi tari.
Amma har yau ban samu ikon gabatar miki da cewa ni ne masoyinki mai nasara ba. Sai kewaye nake ta yi da saƙonnin da za su tabbatar miki da cewa ni masoyinki ne na haƙiƙa.
Zuciyata mallaka ki ce. Hungo ki riƙe abinki ki sa ni a mahallin zuciyarki. In na rasa ki, rayuwata ba ta da amfani. Ɗauki madubi ki kalli kyan da Allah ya miki. Idan mutum yana da mata kamar ki, ina ruwansu da shauran mata.
Zo mu zauna mu ba mara kunya ni da kai. Mu raba dare muna hirar soyayya. Tunda ku Allah ne ya haɗa ni da kai, ba jayayya.
Wayyo Allah, wayyo Allah. Hajiye, na daɗe ina son ki. Ƙyalawa wuya shawara ki, zan yi yaƙi don tsaron ki. Don ke ce rayuwata. Ga mota ta sabuwa ƙirar asali ta zamani. Wadda idan muka shiga taro kowa sai ya kalle ni ga Alhaji Badamasi mai dala da matarsa Hajiyayye. Me zan yi da tsohuwar mota wanda ta gama cin zamani a gidaje biyar?
In bacci kake ka farka. In kuma hankalinka ya shiga daji ne to ka dawo da shi gari. Tunanin me kake yi?
Ina Hajiyayyen?
Hajiyayye? Ai na sani. Ai matuƙar ina na raye babu wata mata da ta isa ta shigo gidan nan.
Ikon Allah. Ya? Ina ɗan mukullin mota ta. Ki ba ni ɗan mukullin mota ta. Irin wulaƙancin nan da kike min ba zai hana amarya ta zo gidan nan ba nan da kwana 3. Ina so ki sani.
Ba zan ba da ɗan makulli ba. Duk inda zaka tafi sai dai ka tafi da ƙafa, in dai da wannan makulli zaka tafi.
Ko da ke ko ba ke amarya ta shigo gidan nan. Zan aike ki. Kafin ki dawo amarya ta tare a gidan nan.
Ai matukan idan ina raye to wata amarya babu ita a cikin gidan nan. Ka rubuta kuma ka ajiye.
Ko da yake jiya kin mare ni jiya da daddare. Sakamakon wulaƙancin da kika min ya kamata in baki tukuici. Na baki hungo. Takardar sakin ki ne. Umma ta gaida Aisha.